So shida yana mutuwa, ko in ce doguwar suma, har sai an je binne shi a gaban kabari yake farfadowa. Wannan ranar mutuwar shi ta ƙarshe ne a yayin da kowa ya ga faɗo mutane gudu kafa mai na ciban baki ba kamar yadda kuke gani. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan mutumin sunan shi Ismail Azizi. Ɗan asalin ƙasar Tanzania ne. Labarin shi akwai abin tausayi da abin dariya. Abin tausayin da shine yanzu 'yan uwa da abokai kowa ya gudu ya bar shi domin sun ce ba mutum bane. Domin nisan da ya doguwar suma sai an zaci ya mutu, an tare za a binne shi, kwatsam iya tasowa sai mutane su fara gudu. A halin yanzu a garin su akwai waɗanda suke masa kallon maye saboda sun ce ya ƙi mutuwa. Kai, akwai lokacin da 'yan gari suka ce ma wannan ba mutum bane, suka kulle shi a gida suka banka gidan wuta. Da nufin su cewa fa su tabbatar mutum ne ko ba mutum bane, da ya kokkone baki ɗayan shi daga baya ƙara farfadowa. Kamar gani gidan an kokkona shi, nan kuma gashi ne ya ƙara farfadowa. Nan fa suka ƙara tabbatarwa da cewa wannan ba mutum bane, ba zai taɓa mutuwa ba. A kusan da yana aiki a gona maciji ya sare shi. Bacin dafin ya gama bin jikin shi fa an zaci ya mutu. Wanda masu labarin suka ce an kai shi asibiti an zaci ya mutu. Idan ba ku manta ba na gaya muku 'yan uwansa da abokansa kowa ya gudu ya bar shi. To suka ji an ciya musu, suka ce ba za su dawo su je su binne shi. Dan taliki fa suna shirin binne shi suka ga ya farfaɗo sai gudu. Wanda daga baya ne a karo na biyar ne nan suka banka gidan nashi ta su ga zai mutu ko ba zai mutu ba. Suka ga dai har yanzu dai Allah bai abin shi ba. Tunda suka ga ya farfaɗo fa babu su babu shi, suka gudu suka kama kansu. A cikin labarin da suka ce fa so wajen uku yana mutuwa a asibiti, sannan so wajen uku yana mutuwa a gida, wanda ya tashi kenan guda shida. Ma'ana likitoci ma sun ce ya rasu daga baya yake farfaɗo. Wannan labari dai kamar da kuke gani dai ga konuwa a cikin shi, ga kuma taron mutane da bakin shi ya faɗa ya ce ga abin da ya fara da shi. Bai da cewa ana mutuwa a ba, zan ɗauke shi a matsayin doguwar suma yayi. You can go and read about it. Dan asalin ƙasar Tanzania ne Ismail Azizi. A gaske ni ma na san wanda sai an zaci ya mutu sai da aka zo ana wankan gawa an watsa masa ruwa tukunna ya farfaɗo. A ƙasar labarin wasu suna cewa wallahi a Afirka ma ko wanda da yawa a cikin kabari suke mutuwa, wasu ba su mutu ba ake musu ihun sun mutu.